Sun zo sun ce ai salatin ma in kai ba Ibrahimi ba, Allah bai karɓa ba. Biɗa ce, kuma wuta ma za a saka a wajen masu da'awar sunna, a wajen hawarijawa. Ku yi a hankali da waɗanda za su halakar da ku, ku yi a hankali da wanda za su jefa kurami. Dama su sun faɗa, neman abokin faɗawa suke yi kurum. Duk wani littafi da aka wallafa, kowa ya wallafa, in dai da sunan musulunci aka yi littafin, to da an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin littafin, ana cewa sallallahu alaihi wasallama ko ana cewa alaihi salatu wassalam. Yanzu wasu 'yan baya ga dangi, wasu 'yan baya ga dangi da wasu ma ba su da dangantaka da kanan ta kowace fuska, sun zo sun ce ai salatin ma in kai ba Ibrahimi ba, Allah bai karɓa ba. Biɗa ce, kuma wuta ma za a saka da waje. Haka suke faɗa, wanda ya yi salati ba Ibrahimi ba, to biɗa yayi. Ita kuma biɗa a wajensu, da sun ce ma dan biɗa, da sun ce ma kai biɗa, za su janyo hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Saboda haka duk wanda yayi salati ba Ibrahimi ba a wajen masu da'awar sunna, a wajen hawarijawa, to abin da ake cewa, suna cewa duk wannan abin da kai duk shirme ne, wuta maza ka. Amma mu malaman da muka sani na ƙwarai, Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, a cewa suka kayi salati Ibrahimi, kayi wani ma daban, kayi salati Ibrahimi kuma kayi ma wani daban. Ai Allah kake neman ma yayi. Allahumma, ya Ubangiji Allah, salli, kayi salati ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugaban mu Annabi Muhammad. Ko iya nan ka tsaya yayi. In kai Ibrahimiyin da Annabi ya ba da misalin sa yayi, in kai wani daban yayi. Wannan shine fahimtar malaman musulunci shekara 1300 ko da 400. Shi yasa duk wani littafi da aka wallafa, kowa ya wallafa, in dai da sunan musulunci aka yi littafin, to da an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin littafin, ana cewa sallallahu alaihi wasallama ko ana cewa alaihi salatu wassalam. Kuma malaman duniya da na lahira, Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, sun yadda an yi wa Annabi Muhammad salati. Haka yake duk altabai. Ko shi wanda yake cewa din in an yi wani ba Ibrahimi ba, ba daidai ba ne, shi ma in Allah ya sa ya yi littafi, ko babansa ya yi littafi, ko malaminsa ya yi littafi, ko shehinsa ya yi littafi, in dai na addini ne, dole za a ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da an ambaci sunan Annabi Muhammad dan kaucewa faɗin Annabi: "Albakhilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya." Kulun marowaci, mugun marowata shine wanda aka ambaci sunana a wajensa ya ji amma bai mun salati ba. In kana neman mugun marowata, zumbuluka kan marowata, tun mana yara ake gaya mana, to shine wanda zai ji an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama bai mar salati ba. Ko kana cikin sallah kuwa, ko a sallah ka ji, kai ne ka ambata ko wani ne ya ambata, ya zo wucewa ya ambata Annabi Muhammad, ko kana sallah in ka ce sallallahu alaihi wasallama, ka yi daidai. Mai alari, mu tun muna yara, yau na karanta alari shekara 50 da ta wuce da huɗu, shekara 54, duk sati sai na yi saukar alari. Takararsa muke yi a Arzai. Allah ya ji kan Malam Mansur, malamin mu, ba dan ya mutu ba. Duk sati sai mun yi takarar alari daga farkon zuwa ƙarshe. Mun ji an baɗa faman sami a zikira Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ji ambatan sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fi salati, shi yana cikin sallah, sun masalla alaihi, kaban kurin sai ya masalati, sai ya masalati, aka ce yayi daidai, yayi daidai. Sallar ka ba wata magana. Kai ne ka faɗi sunan ko wani ne ya faɗi sunan, ba wata magana. Da gangan kai ko kuma mantawa kai kurin sai ka ji ka ce an ce Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam, kana sallah, yayi. Amma a garin nan fa ana nan kuma a social media ana nan ana yadawa cewa duk wanda ya ji sunan Annabi Muhammad a sallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to ana cewa yayi ba daidai ba, ya tashi ya sake sallah ba. A garin nan aka faɗa, a garin nan wani takari ya faɗi wannan a masallacinsa. Allah ya tsare mu. Saboda haka wallahi mutanen Kano, mutanen Najeriya, musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi a hankali, ku yi a hankali da waɗanda za su halakar da ku, ku yi a hankali da wanda za su jefa kurami. Dama su sun faɗa, neman abokin faɗawa suke yi kurum.
Wallahi ku yi a hankali da su. Salati kowane iri kai yana daga alamomin bayin Allah na kware, waliyan nan kullum yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ina kira ku yawaita istighfari, ku yawaita salatin Annabi, ku yawaita la ilaha illallah. Duk sifofi ne na waliyai. Kai ma sai Allah ya naɗa ka ka zama babban bawan Allah na ƙwarai. Cewa Usman Dan Fodiyo yana cewa daraja ta ƙarshe ta walittaka, daraja ta ƙarshe ta walittaka, ka yadda da waliyi waliyi ne. Daraja ta ƙarshe ta kai ma yanzu an naɗa ma rawanin waliyi ne, kai ka yadda waliyin Allah waliyi ne, wannan yaddar kuram to ka zama kai ma waliyi, saboda ka yadda da abin da Allah ya yi. Yanzu kamar yanzu gwamna ya naɗa wani kwamishina, ko ya naɗa wani minista shugaban ƙasa, ko ya naɗa wani darakta, kai ka zo ya zo zai aiki ka ce sam baka yadda ba, baka yadda da matsayin da aka bashi ba. Za ku shirya da gwamna, za ku shirya da ciyaman, za ku shirya da shugaban ƙasa. To haka in Allah ya naɗa wani ya ce wannan bawan Allah ne, waliyi ne, in ka ja, billahi allazi ba za ku shirya da Allah ba. Shi yasa ya ce a shirye yake, in ka shirya yaƙi fito ku yi. Allah ya tsare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.